Saƙon Husaina Ɗanlami Abubakar. Na karanta sunan daidai. Husaina Ɗanlami Abubakar, saƙonta a comment section dangane da abin da ta fa'idanta a wannan makaranta mai albarka. Abin da take cewa, Allah ya biya ka da gidan aljanna. To Allah ya ba mu baki ɗaya. Don gaskiya na ɗauki ayyuka da dama na jarraba, kuma alhamdulillah matsaloli sai warwarewa suke. Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Musamman la haula 1 million ɗin nan. Gaskiya babu abin da zan ce sai hamdala. Wannan shine abin da Husaina Ɗanlami Abubakar ta rubuto a ɓangaren comment section kamar yadda kuke gani. To, abin da zan ce shine aikin la haulan nan da yawa mutane sukan bugo mun su ce a matsalolinsu shekara 10, shekara 5, shekara kaza kana fama da kaza. To kuma sai ka tambayi mutum to me yake yi, sai ka ji baya komai gaskiya. Baya komai. Matsala shekara 10 yana so kawai da yayi la haula ƙafa 15 ko 19 ko 100 kawai ya ga bayan wannan matsalar. Wani kuma za ka samu yana da wata gagarumar buƙata, amma so yake da yayi la haula biyu ko uku ko bakwai ya ga wannan buƙata ta biya. Ba mamaki, ba shakka la haula ɗaya ma ba abin da ba za a cimma da ita ba. To amma ya danganta da gwargwadon ƙarfin imanin mutum, ya danganta da gwargwadon ƙarfin kusancinsa da Allah. Yauwa, amma mu da muka san masu laifi ne, Alhaji, akwai wanda makusanci ne na Allah ƙwaya ɗaya tak zai yi ko me sai Allah ya yi. To amma kai da mu da muka san ba mu da wannan darajar, to ai sai mu ɗauka mu buga. Eh, miliyan 1 na la haulan nan, yau fa sai da na yi ta ba na gaya muku tun na 250,000 buƙata ta biya. Sai da na yi sannan na ba ku. Mutane sun fi 10 wanda suka na ji su dangane da la haulan nan, irin bisharori da suka yi. Sun haura 10. Wasu na san kuma sun yi ba su ma samu daman samu na ba, ko kuma ba su ma kira ni sun mun maganar ba. Saboda haka 'yan uwa a dage. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.